Barka da zuwa AMD TV Hausa. Yanzu muka samu labari da ɗimi-ɗimi. Khalifa Tumba daga Libya ya kawo wa Nijar abubuwan more rayuwa na nau'in abinci. Masha Allah, masha Allah, Kalimba Tumba ya hawo jirgi tun daga Libya, an kawo jirgi makile da kayan abincin more rayuwa irin su shinkafa, masara da maiwa da sauran abubuwan more rayuwa. Masha Allah, masha Allah, Nijar ta samu abin farin ciki. Wannan abin godewa ne kuma a yaba masa a ƙoƙarin da ƙasar Libya ta yi wa Nijar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda ya zo ya karɓi wannan kaya shine General Tumba, wanda babban soji ne a ƙasar Libya. Na godiya, muna godiya. Idan ba ku manta ba, dama Abdulrahman Tchiani shi ya karɓa daga wajen Bazoum. Ana tare ɗin babu wani cigaba, ba wani cigaba da aka samu. Su kuma wasu suna cewa alhamdulillah, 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 an samu cigaba 100%. Amma muna roƙonku ku ajiye mana comment, menene ra'ayinku akan abubuwan da suke faruwa a Nijar? Ku danna mana like, ku yi mana share saboda 'yan uwanmu 'yan Nijar da kuma sauran ƙasashen duniya da 'yan Libya su samu wannan labari. Amma ba su samu wannan labari ba, dole sai kun yi share, ku yi like, ku yi share. Ba ku manta ba, mun kawo muku labari ne a yau akan Halifa ya kawo wa Nijar tallafin abinci. Wannan tallafin abinci ya yi nau'i ne na abubuwan more rayuwa. Masha Allah, masha Allah, haka ake so hasashe su dinga yi wa juna, a dinga tallafa wa juna. Muna roƙonku idan ba ku yi mana subscribe, ku danna mana subscribe saboda samun irin wayannan shirye-shiryen namu idan mun ɗora. Ba ku taɓa samun su ba, dole sai ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share, sannan za mu samu kawo muku labaran da ɗumi. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku wannan labari kai tsaye. Ku yi like, danna mana share, AMD TV Hausa za ku ci.